Muna kan biya mishi ne, don a His Excellency ba za a taɓa biya mishi ba, because ai irin mutum ne wanda Allah ya shi, sai dai Allah ne zai biya shi da aljanna. In ba ka ba His Excellency abin da ya yi wa Borno, abin da ya yi mana, wallahi ba abin da za mu ce sai godiya. Abin da nake ba 'yan siyasa mu na Kaga, alhamdulillah, ni kam ban da shiru da kowa. Ya kuri ka san barbaci bari bari sai hankali. Ba ni da shiru da kowa. Ku zo mu haɗa kai mu tafi. Kamar yadda kun ga crowd wannan da ya kama, fi sabilillahi ba ni na tara su ba, suka tara kansu, ba wanda na yau announce. Su ne suka yi announcing, suka ba ni goyon baya wannan. Don saboda haka nan wannan kawai kuriya ka samu ma kowa da ka wuce. Don saboda haka nan ku zo mu haɗu da sauran ƴan uwanmu, mu tafi mu gyara Local Government namu, kuma mu gyara manyan zuciya akan cewa mu kanmu a haɗe, kar mu kawo rabe-raben kai, don saboda mu ci gaban kasanmu. Ina kira ga matasa su jajirce, su samu ayyukan yi, mu ba su hanyar da za su samu ayyukan yi, don muna da skill acquisition center, muna da wannan ICT center, akwai duk muna da shi. Don saboda haka kuma alhamdulillah mun fara enrolling ma, batch by batch ana enrolling su zo kai kansu. Ya Excellency ne ya zo ya kawo mana wannan ICT center. Yanzu haka na akwai wannan na NCC wanda ya kawo mana shi ma na yi rehabilitation na shi, na haɗa na Excellency, don saboda abun ya ɗauki, don kaga akwai jama'a. Kun gani jama'a da yadda aka taru wannan. In an ce za a ce wannan za a yi shekara ɗaya, wannan wani bai round nashi bai zo ba.
Haka ne.
Za a yi shekara ɗaya wani round nashi bai zo ya shiga. Kuma mun wayar musu kai akan cewa ko baka saba zuwa makaranta ba, ka zo ICT center, don because we have many talents a cikin electrics. So saboda mu wayar musu kai, su ma su picking, samu yanayin gyaran waya, su yanayin controlling da abubuwa, saboda matasa su ci
A ƙarshe dai yanzu abin da ka faɗa cikin harshen Hausa, mutanen ka za su so su ji a cikin harshen Kanuri.